Musayar kalamai ta kaure tsakanin gwamnatin jihar Kano da wasu jiga-jigan jam'iyyar APC a jihar Kano, Abdullahi Ganduje da Sanata Barau Jibrin, bayan gwamnatin ta zarge su da yunƙurin kawo cikas ga tsaron jihar. Bayan zaman majalisar zartaswar, kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na Kano, Ibrahim Abdullahi Waiya, ya nemi hukumomin tsaro su damƙe Ganduje bisa kalaman kafa wata ƙungiya ta tsaro. Saboda a cewarsa wasu kalamai da tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje da Sanata Barau suka yi suna da hatsarin iya kawo cikas ga ƙoƙarin tabbatar da tsaro da gwamnatin jiha da ta tarayya ke yi a yanzu. Sai dai a cikin sanarwar da mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Ismail Mudassir ya fitar, Sanata Barau ya bayyana zargin gwamnatin jihar a matsayin maras tushe, yana mai ƙalubalantar gwamnati ta fitar da bidiyon da ke nuna ya yi maganar da za ta iya ta'azzara matsalar tsaro. Shi ma tsohon shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje, a cikin wata sanarwa da ya fitar ta bakin mai magana da yawunsa, ya bayyana wannan mataki a matsayin ganganci da rashin ƙwarewa a shugabanci.